Ya saki mace, duk garin ba mai aurenta. Kuma in matarsa za ta unguwa, da takobi yake rakata, saboda ka kallon masa mata ya ce, "Kai, ni za ka kalla? Na ga kana kallon hajiya, me ya faru? Ya uwarka ce ko me ya faru?" Sai ka yi ta rantsuwa sannan ya ƙyale ka ka wuce. Da takobi yake raka matarsa unguwa, tana gaba yana binta da takobi. Kuma in ya saki mace, sai dai ta bagu garin in za ta yi aure. An ce Sayyidina Ali shi ma yana da tsananin kishi, haka Fatima tana da tsananin kishi. Sai da ta kai saboda kishin da Sayyidina Ali yake wa Fatima, ya taɓa ganinta tana goge baki da aswaki. Sai kalle ta ya ce, "Hazita ya udal araki bi thagariha, aw ma takhafu ya araku inni araka, law kunta min ahli alqitali qataltuk, law kunta min ahli alqitali qataltuk, ma faza minni ya siwaku siwaka." Saboda tsananin kishi, wai itacen da take goge baki da shi ma sai da ya ji haushinsa. Ice, "Kai itace, kai itace, ka taɓa min wushiryan mata? Kai itace, ba wanda ya taɓa taɓa wannan gurin wallahi sai kai. Wallahi da kai namiji ne da ake yaƙa, wallahi sai na yaƙe ka, saboda ka taɓa min wushiryan mata da dashishinta." Ice, "Ma faza minni ya siwaku siwaka, ba wanda ya taɓa taɓa min iyali aswaki sai kai." Sau tsananin kishin ya kai itace ma da za a goge baki da shi yana kishin ya je kusa da matarsa. Wannan kishin idan ya daidaita, bai yi nisa da yawa ba, bai wuce gona da iri ba kamar yadda na faɗa a farko, to abu ne mai kyau kuma abu ne abin yabo, domin dukkan halaye masu kyau kaf a cikin kishi suke. Duk halaye masu kyau kishi ne ke haifar da su. Gaskiya ƙarƙashin kishi take, amana, cika alkawari, mutunci, daraja, ƙima, duk a cikin kishi suke. Shi yasa ga ana siffanta mutum a ce yana da kishin kansa, yana da kishin ƙasarsa, yana da kishin addininsa, yana da kishin al'ummansa, yana da kishin karatu, yana kishin matansa da 'ya'yansa su yi ilimi, su yi karatu, su auri mutane na gari. Wannan rashin kishin in ya mutu, kamar da wani Balarabe ya je ƙasar Amurka yin kos, sai suka haɗu da wani babban janaral na soja na Amurka wanda sojan ƙarƙashinsa 10,000 yake ba umarni su yi ko su bari. Da abotarsa ta yi abota da wannan janaral na soja, sai wata ran suka je gidan wannan sojan, sai sojan ya ce su yi ludo. Suna tsakan yin ludo da shi da wannan sojan, sai ga 'yar sojan ta taho da ita da wani mutum mai sanko, kamar da ya faɗa cikin littafinsa. Suna zuwa ta ce, "Hi daddy." Ya ce, "Hi." Sai suka wuce da wannan katon mai sanko, suka wuce ɗakinta na kwana, bedroom ɗinta, suka rufe. Shi ko wannan Balaraban, wato jikinsa sai rawa yake, yana ɓari, yana gumi, saboda ba yadda za ka yi kai Balarabe ka taho da 'yan mutum ka wuce bedroom ɗinta, ubanta ana masa hi. Sai wannan janar na soja ya fahimci Balaraban nan yana ta gumi, sai ya ce, "Me yake faruwa ne?" Sai ce, "Ai ranka ya daɗe, ni ba zan taɓa yadda wani ƙato ya ɗauko ‘yata su zo su wuce wa kawai su ɗaga min hannu. Shi ƙaton ma bai ma ɗaga uban hannu ba, ita ce ta masa hi daddy, suka wuce ɗakin ta, bedroom, su rufe, ni ina waje." Ce, "Kai, mu addininmu da ƙabilancinmu da yankinmu da al'adanmu ba za ta karɓi haka ba." Sai soja ya ce kai, mu ci gaba da lido ɗinmu kawai. Can ko sai bayan awa 1 suka sauko da yarinyar da wannan ƙato mai sankon. Sai suka zo za su, ta ce, "Hi daddy." Shi ma ƙaton ya wuce kawai yana mayar da belt ɗinsa, ya wuce ya fita. Can sai janar ɗin sojan nan ya yi shiru kawai, sai ya bal da abin da suke, ya kifar da abin da suke yin lido ɗin. Sai ce Balaraban nan, "Amma kun ji daɗinku, addininku da al'adarku da yankinku, kun ji daɗi." Ya ce, "Ka gani nan janaral ne na soja, ƙarƙashina akwai sojoji 10,000 waɗanda suke mun biyayya." Ya ce, "Amma kaga wannan yarinyar da matata, ba ni da iko a kansu."
Yanzu nan da ta taho ta ce min hayi, na ce mata ke, ke, wannan kawai na ce mata ke ɗin nan, sai ta kira 'yan sanda su zo su tambaye ni ya kai mata tsawa. Ko na tambaye ta wannan ƙaton fa, shi ma na yi laifi. Saboda haka muna jin ciwon abin a ranmu, amma dokokin ƙasarmu sun ba mace dama ta yi abota da duk wanda take so, ko matarka ce ko ‘yarka, kuma in kai mata kes shikenan ka karya doka na 'yancin mata. Sakamakon haka za ka iya kwana a gidan sarƙa. Wannan kishi da ake ta ƙoƙarin a kashe shi a duniya gaba ɗaya, a rasar da shi, in babu shi al'umma sun shiga uku. 'Ya'yan shegu za su bazu. Baka kishin 'yarka ta yi mu'amala da kowa, baka kishin matarka ta je ta yi komai, to wannan babban musifa ce. Baka kishin mijinki ya je ta fasikanci, ya ɗebo cututtuka ya zo baza muku a cikin gida, ya kashe ki, ya kashe iyalanki. Wannan kishin dole a same shi, yawansa ne ba a so, ma madaidaicinsa wanda zai saita gida. Mutum yana kimanta matarsa, yana ganin darajarta, baya barinta gobe lamunce a yi fasadi ko a yi barna a cikin gidansa ba. In matarsa za ta fita waje, sai ya duba ya ga ta cika sharaɗin fita guda bakwai. Sharaɗin fita waje guda bakwai ne ga mai kishin matarsa. Na farko, kada ta sa turare mai tashin ƙanshi, domin zai jawo wani ya dinga sunsunarta. Na biyu, kada ta sa kaya tsukakku wanda za su bayyana al'aurarta ko jikinta, wannan zai sa wani ƙato a waje ya sha'awarta. Na uku, kada ta bayyanar da kwalliyarta. Kwalliyar nan dama miji ake wa, kuma shi ya siyo kayan kwalliyar, to kada a yi kwalliyar nan kowane ƙato a waje ya kalli kwalliyarta. Na huɗu, kar ta dinga rangwaɗa muryarta, tana sa ƙalƙala kubura da sugura da akbaru da tajawidi da hai'a da gunna da ƙalƙala a cikin muryarta, saboda wani ya jawo biyo ta. Na biyar, kar ta cuɗanya da maza. Kamar zaman nan da muka yi, ga mata daban ga maza daban, to shine asalin zama a musulunci. To ka a gauraya a ce kai matsa mata ta zauna nan tsakiya, madam matsa Alhaji ya shiga nan tsakani, ba wannan a musulunci. Mata gefensu daban, maza gefensu daban. Sannan na shida, kada ta keɓanta da wani mutum a ofis ko a ɗaki ko a wani guri ba maharaminta ba. Na bakwai, kar ta gaisa da kowa. Kada aiki a ce ai aiki ne, kowane ƙato ya miƙa mata hannu su gaisa. Waɗannan abubuwan guda bakwai su mace za ta kare in za ta fita waje. Saboda mutum huɗu suke kallon mace in ta fito. Na farko akwai maye, maye mai kambun baka, yana kallon kwalliyar mace ce, kai wannan mace ta sha kwalliya, sai kawai ta kama zanzana, sai ta kama bushewa. In fara ce sai ta fara baki, in mai kiba ce sai ta fara ramewa, saboda idan nan da kuma bakin nan. Domin shi baki dan shi ake rufe kwalliya, ko ba dan Allah ba. Wani sahabi ana kiransa Sahal, yana da kyan baya, ya fito yana wanka, sai wani ya gan shi, ana kiransa Amir, sai ya ce kai, amma Allah ya baka kyan baya. Kawai sai ya faɗi nan take. Aka je aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga wani sahabi can ya faɗi. Sai ya ce wa ya kalle shi? Aka ce wani ne. Ya ce maza ku kira mun shi. Aka kira shi, ya ce ya ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Dan me da kaga wani abu a jikinsa ya ƙayatar da kai baka ce masa barakta ba, tabarakallah ba? Ya ce je ka ka wanke jikinka ka kawo a zuba masa. Ya je ya wanke hannayensa, ya wanke fuskarsa, ya wanke hannunsa, ya wanke maɗaurin wandonsa, aka zuba a ƙwarya. Ana zuba wannan sahabi nan take sai ya tashi. Sai ya ce ainu ce ta kama shi. To mafi yawan mata masu cin kwalliya su fita suna nuna wa duniya kwalliyarsu da adansu, ba mazansu ba, da waɗanda Allah ya lissafa mutum 12 ba. To abu da za su fuskanta bayan sun saba Allah shine idan mayu da idan masu kambun baka.
Sannan wani ɗan ɗaukan amarya ne, ɗan kidnapping ne, ɗaukan amarya. Da ya ga mace ta ci kwalliya ta zuba gwalagwalai, to sign ne na cewa gidanta akwai kuɗi. Da haka sai ta jawo mijinta 'yan fashi ko 'yan kidnapping su shigo masa gida. Na uku wanda zai kalle ta shine wanda zai yi sha'awarta, kuma yi sha'awarta ya mata Allah ya isa. Duk waɗannan da makamantansu, in ka ga mutum ya ban matarsa a wannan, to bai da kishi ne kwata-kwata. Ko ya bai ‘yarsa ta yi zance da kowa, ta yi ma'amala da kowa. Da can ba wanda zai zo ya shiga gidanka ya ce yana son ‘yarka sai ya fara gaya maka. Amma sai sun daidaita ake gaya wa uba. Wani yake gaya mana, kawai sai ga wani ustazu ya zo ya sallama da wani dattijo, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Wa alaikum assalam." Ya ce, "Ainihin wato suna na wane wane wane," ya faɗa hakan kakansa. Mutum ya ce, "To masha Allahu." Ya ce, "Ainihin wato na ga ‘yarka ina so har mun daidaita. Shine na zo in gaya ma." Uci, "Ah, to me za ka gaya mun tunda kun daidaita? Ba ku je kawai ku yi aure ba?" Yanzu kai ina uba, haka ga ‘yata, har ku yi zance, har ku daidaita, sai daga ba a sanar da ni. Wato ba da amfani kenan. To sai ku je ku ɗaura aure tunda kun daidaita. Da haka ake yi? Da ba haka ake ba. Shi yasa kishin da kaga ya tsara mutunci, babu ƴaƴan shegu, ba fasikanci, ba fajirci, ba ma zarge-zarge. Yanzu nan wani ya zo ya same ni akan matarsa tana bala'in zarginsa, ba ta yadda da shi ba. Sai ce, "Zan tambaye ka tsakaninka da Allah, zan maka tambaya ɗaya. In ka bani amsa, duk matsalar ta ware." Na ce, "A ina kuka haɗu da ita?" Ya gaya min da suka haɗu. Na ce, "Tsakaninka da Allah, kafin ka aure ta, ka taɓa taɓa jikinta?" Ya ce, "Ai malam, ka ɗauko wannan magana." Na ce, "A'a, to ai ba a ɗauko ta ba, ba za a ware wannan matsalar ba. In dai mace ta yadda, kai ma ka yadda kun taɓa rungumar juna ko kun taɓa yin zina kafin ku yi aure, to ba wanda zai yadda da kowa har abada. Kakka ɓata min lokaci. So da ta san kai ɗan iska ne kafin kai aure, ka san ita ma 'yar iska ce kafin ta yi aure, kuma ya za ku yi aure ku yarda da juna? Ta san kana taɓa mace kafin ka aure ta, ita ma ka san ana taɓa ta kafin aure ta, to ya za ku yi mutunci? Amma kaga wanda ya ga wata yarinya a university ya ce yana son ta, sai ya matso ta ce, "No distance, 5 meter, ka tsaya daga 5 meter zuwa nan." Yawwa, corona ma haka ta ce, balle Allah kafin corona ta ce Allah ya faɗi wannan tsakanin namiji da mace a samu distance. Ta ce mu yi magana daga nan. Wallahi son ki nake. Ta ce, "To gaskiya ni babana bai kawo ni university ne aure ba. Ya ce sai da na masa alkawari, ya ce aure kike so ko karatu? Ki tambaye ni, in aure kike so ki fito da miji yau ɗaura miki aure," bayan ta gama secondary school. "In kuma karatu kike so, kakki kawo min saurayi har sai kin gama, ba na son wasa." Ta ce, "To sai na zaɓi aure, na zaɓi kai karatu. To shi yasa yanzu ba dama in kai babana saurayi, kuma ba zan yi saurayi ba sai na gama karatu. In kana so na ka jira saura shekara 1.5 in gama, sai ka zo kuma sai ka samu mahaifin nawa." Ce, "Ai wannan abu yayi kyau, to ba ni lambarki." Ta ce, "Sai dai baka ta babana." Na'am, kaga akwai mai anan, akwai tarbiyya. Yanzu duk wanda ya auri wannan, dan Allah in ta ce za ta unguwa zai bi ta? In ta ce za ta fita, in ya tafi zai sa mata CC kyamara? Akwai wanda ya ce min, ya ce kyamara takwas ce a gidansa, saboda bai dada matarsa ba, kyamara takwas. Bayan kyamara takwas kuma akwai wani application da ya ɗaura nambobinta a kai, yana tracking ɗinta duk inda ta motsa, yana tracking ɗin motsinta, kuma yana bin wayoyinta, saboda bai yadda da ita ba kwata-kwata. Kyamara ha a cikin banɗaki ya sa mata irin ƴan ƙananan, wasu ƴan ƙananan kyamarori ne za ka gansu kamar ƙuda, amma kuma ana monitoring ɗinsu daga jikin waya, saboda duk maganar da za ta bai yadda da ita ba. To ranar da aka wayi gari duk muna zargin juna, kishi ya mana tsama, kishi in ya tsanani sai ya koma zargi.
Daga zargin nan to abu ya lalace. Lokacin da na yi wannan muhadara wacce aka saka ta a wannan littafi na wani shawarar ga ma'aurata, ai a lokacin da aka fara samun kashe-kashe ne da zubar da jini. Kaji an ce mace ta caka mijinta wuƙa, mace ta sa wa mijinta guba, wani ya shaƙe matarsa ya kashe ta, wani ta kashe mijinta. Da kashe-kashen nan ya yawa. Ko kwanan na a BBC na ji an kashe wata 'yar Katsina a Niger State, wanda amarya ake, uwar gidan ake zargi da ƙawayenta suka dinga jibgatta da taɓarya, suka kashe ta kuma suka ƙona ta. Banda zubawa a rijiya, a zuba 'ya'ya a faɗa rijiya, a kashe miji, a sa guba, a ƙona shi da wuta. Akwai wani ma da na gani nan a social media, abin ɗinsa yana ta yawo, an soye shi, an ƙone shi. To yanzu kishin ba ma wai ka ƙaro aure ba ne, kishin ma yanzu wasu da ai da matan banza ma suka fi yin kishin. Wata ta ce mu, "Malam, in ana aure 1000 mijina yayi, amma ala ba zan yadda ya dinga fasikanci da mata ya je ɗauko ciwo ya samun ba." Ta ce kullum wayarsa, ta ce sai ƙarfe 1n dare zai tashi ya fara wasu. Ta ce mun, "Malam, idan mace ta tura wa mutum ayaba, me take nufi?" Na ce, "A'udhu billahi." Ta ce wace ce ina buɗewa sosai na ga ta tura mijina ayaba. Na ce, "A'udhu billahi, ni ba zan ce komai ba, amma dai ba kyau." To wannan abin ya yi tsanani, kuma abin da ya jawo shi barikanci kafin a shiga aure. In dai an yi bariki kafin a yi aure, to wallahi aure ba zai inganci ba har abada. To mutum ma ya ce yana zargin matarsa, tana zargin sa, kan ma ka ce Allah ya sauke, Allahumma Allah ka daidaita tsakaninsu, kawai ka sallame su, baka iya sulhu wannan ba. Amma in mace ta kare mutuncinta, ta shigo gidan miji ba wanda ya taba ko wasa da ita, shi ma ya shigo, zaka ji shiru, baya zarginta, ba ta zarginsa, dan ta san ba dan iska bane, shi ma san ba yar iska bace, ba ta ba da kanta ga maza, ba ba da kansa. Amma yanzu akwai wanda ya gaya min zai aure, sai wani abokinsa yana SS, sai ba shawara ya ce abin da za ka yi, ba ni lambata. Lokacin da ta ce mata ita ba ta da saurayi ko ɗaya, sai ba wannan aka ji aka sa akan tracker. Kun san me aka samu? Mutum 71 ne suke mu'amala da ita, suke kiranta a waya, suke tura mata ta, suke tura mata kaza. A daren mata awar kusan awa 1 da wani tana waya. Aka fito masa da lambobinsu da sunayensu, har da location, har da service ɗin da suka yi amfani da shi suka yi wayar, duk sai da ya fito. Kai, wannan duniya ba sirri. Lazi in za ka yi fasikanci, wallahi ka sani duk inda ka shiga a duniya ana ganin ka. Kamar yadda dama an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To yanzu ba in ba baka tsoron Allah, komai yanzu a buɗe yake. In kai amfani da waya, wayan nan wani kamfani ne suka baka service din, duk abin da kai suna da recording ɗinsa, duk bidiyon da ka tura, duk audiyon da ka tura, duk test ɗin da ka tura, duk wanda aka turo maka, in aka nema a fito da shi, duk za a kawo shi. Sannan yanzu saboda yara hatsabibai da muke da su waɗanda suka ƙware a harkar social media, za su fito maka da application, wanda wannan application in dai da layi aka yi amfani ko da waya, ko da ba an cire layin, in dai ka san wayar da aka yi amfani da ita, akwai abin da za a sa maka wata tracker. Duk wanda yake da Samsung a nan gurin za ta faɗi Samsung guda kaza ne, kuma kowanne brand kaza ne, kuma kowanne ga layin da yake ciki, ga kuma layin, ga kuma wanda ya rijistansa. An tona komai. Bisa aka ce wannan duniyar ta bambanta da duniyar da ta gabata da abu biyu: as-sur'a wa adamu sirri. Muna cikin zamanin sauri da kuma rashin sirri. Wannan zamanin namu da abu biyu bambanta: ga sauri, komai za a yi shi da sauri, kuma ga rashin sirri. Akwai wata jiha a Amurka, aka ce yawan kyamarorin da ake amfani da su a jihar sun fi yawan mutanen jihar yawa. Ko ina CC kyamara, ban ɗaki CC kyamara, ɗaki CC kyamara, gida CC kyamara, kan titi CC kyamara. Saboda babu an ta abu dalla ka annaka tarahu, da haka sai dai CC kyamara tarahu. Fa in lam yakun yaraha fa innaha tarahu.
Duk da ka shige CC kyamara tana biye da kai. Wani ba don tsoron Allah ba zai ba abu saboda ba sirri. To wannan yana cikin mataki na farko da ya kawo kishi a cikin iyalai, kishi mai tsanani shine ba a biyo hanya mai kyau ba, saboda kan an yi aure, an yi lalata, an yi barikanci, kuma aka zo aka yi aure, to kullum a cikin zarginta yake in ta fita, don ya san tana yarda da mutane kafin aure, to ba zai taɓa yarda da ita ba. Ita ma ta san mutumin banza ne yana bin mata kafin aure, ba za ta taɓa yarda da shi ba. Saboda haka wai a ce za a gyara wannan abun, to abu ya ɓaci. Ko kun san lokacin da na jagoranci aurar da mata kusan 10,000 a jihar Kano a shekara 8 da muka yi wajen tantance ma'aurata, yaran da muka samu da ciki sun zuwa ɗaura musu aure, Allah yawa da su. To misali sai mu ce a je a yi scanning, an yi scanning sai a samu ɗan jaririn ciki wata 2 wata 3, kuma uwa bai sani ba, uwa bata sani ba, kuma an zo an rubuta sunansu, an mata ƙunshi, an mata wani lalle, an yi wani waye, wa za a shigar da amarya da ciki. Na zo na ce a yi doka a hana zancen dare. Mata wannan kare 'yancin mata ne, wannan aka yi cakaina, wannan ba daidai ba ne, wannan kaza kaza, shek zai takura mana. To yaushe za mu yi zance muna kasuwa, ya za a yi zance da rana? Ni ji ta wannan zancen da kuke barin 'ya'yanku suna fita da daddare cikin duhu da rashin kishin 'ya'yanku da ba sa yi, yana cin abin da yake haifa muku da matsala. To kun ga ashe kishi tsakanin ma'aurata ya samo asali ne daga yadda suka haɗu kafin su yi aure, shine matakin farko. Na biyu kuma rashin bin ƙa'idodin shiga gida da fita yana cin abin da yake zafafa kishi. Shi asali gida a musulunci a rufe yake, wanda zai fita sai an san ina za shi, wanda zai shigo sai an san me ya kawo shi. Amma mu da muka zo, in ka je ƙasashen Turai duk ƙofofinsu a rufe suke, in ka je ƙasashen Larabawa duk ƙofofinsu a rufe suke, in ka zo nan cikinmu duk ƙofofinmu a buɗe suke. Har ma an ka rufe ƙofa sai a ce bature, bature ne. In ka je gidansa wai sai ka wani ƙwan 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 ƙwan, an ce halo waye, waye, babanka ne. No, ka rufe gidanka, wa zai fita, me yasa zai fita, wa zai shiga, me yasa zai shiga? Wannan ƙa'ida ce ta musulunci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka zo ƙofar gidan mutum ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu sau 3, idan ba amsa maka ba kai tafiyarka. Sannan idan ka zo sai ka ce in shigo, wa in qila lakum irji'u farju, Allah ya ce aka ce ku koma, ce kai ba na son ganin kai baka ba, ban baka alƙawari ba, ban baka appointment ba, da Allah koma. Allah ya ce farji'u huwa azka lakum, ku koma yafi tsarki. Kuma Allah ta'ala ya ce liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul hulma minkum thalasa marrat. Kada kowa ya shiga gidanku ko ɗan da ka haifa ne. Allah ya ce kar su shiga maka gida lokaci 3. Sai ya ce me? Min qabali salatul fajri, kafin ai sallah asuba da dare gaba ɗaya daga isha har zuwa asuba, Allah ya ce kakkowa shigan maka ɗaki, kakkowa shigan maka gida, kakkowa ya bi ko ɗan da ka haifa kai shiga ciki. Wahina tad'una siyabakum min az-zahirati, da tsakiyar rana, da tsakiyar rana kakkowa ya shiga cikin gida, dan mata a lokacin suna tuba kansu su huta. Wa min ba'di salatul isha, da ko bayan sallar isha, sai Allah ya ce salasu auratin lakum, wannan lokutan guda uku al'aura ku ne, kada wani ya shigo muku cikin gida a wannan lokaci. Kakkowa ya shigo maka gida a wannan lokaci guda uku, ko da ɗan da ka haifa. Wani ya ce ya Rasulallah, yanzu in zan shiga wajen babata sai na nemi izini. Ya ce to kana so ka ganta zindir? Ya ce a, ya ce to ka nemi izini. Ko babarka ce in ka je ka tsaya daga wacce assalamu alaikum baba in shigo, in ta ce shigo sai ka shigo. Wannan abin da aka tsara mana a gida yana cin abin da ya rage matsaloli, rashin binsa da rashin bin waɗannan ƙa'idodi na zamantakewa da aka tsara wajen shiga gida da fita da neman izini da wa ya kamata ya shiga. Ƙaninka wanda kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ya halatta ya je ya ga matarka haka Ba tare da tana cikin hijabi ba ko tana cikin tufafinta ba? Ya halatta ya ga gashin kanta, ya ga mamanta, ya ga jikinta? Ya halatta? Bai halatta ba. Amma kaga har wani abu muke wai shi wasan kanin miji. Ka zo ka tarar da kaninka suna ta tiƙa rawa da matarka, wai wasa suke yi. Mutum yana dariya, ha ka yadda ita, ka yadda shi, ka buge shi, ka kama gashin ta, maza ki ja shi da baya. Wai shi yake haɗa faɗa tsakanin ƙaninsa da matarsa, yana gefe yana dariya. Wannan yana cin abin da yake kashe kishi kuma yake kawo matsaloli a cikin gida. Buɗe hulɗa tsakaninka da mata barkatai, da matarka ta buɗe hulɗa tsakaninta da maza barkatai, har kuma ta kai kana tsoron matarka ta san kana hulɗa da wata, ko ita tana tsoron ka ganka tana hulɗa da wani. Wannan waya, matsalolin da ta haifar a cikin gida wanda suka zafafa tsananin kishi suna da yawa, har suka kai ga salwantar rayukan mazan ko mata. Mace tana waya ta ga mijinta ta maza ta ɓoye, mutum yana waya ya ga matarsa ya maza ya ɓoye. Wani mutum ne kike waya da shi a duniya wanda ba kya so mijinki ya sani? Wace ce kake waya da ita a duniya wacce ba ka so matarka ta sani? Me wace alaƙa ce tsakaninku wacce matarka da take aure ba ka so ta sani? Munafuncin nan da ɓoye-ɓoyen nan shi yasa mace sai ta shiga zarginka. Mutum yana wanka an bugo waya ya fito da gudu ya doshi waya saka ba ta ta gani. Ko mutum ya shiga ban ɗaki ya ɓuya yana waya, assalamu alaikum, tana wa alaikum assalam, sai ta laɓe ta ji. Dan Allah za ta yarda da kai? Ko cewa mata kai Allah ɗaya da cewa za ta yi, dan ba dan na gani alkur'ani ba da a bakinka na fara ji wallahi ba zan yarda ba. Saboda ta gwada ka ta ga kai mutum ka sa yaudarta. To wannan abin yana cin abin da yake kawo matsaloli na tsananin kishi a cikin gida, saboda mace tana da samari 7 ko 8 ko 9 ko 10. In ta yi aure me ya kamata ta yi? Duk samarin nan 7 suna da lambarta, duk samarin nan 8 suna da lambarta. In ta yi aure me ya kamata ta yi? Ko ta yi blocking ɗinsu ko ta canza layi. Kana da 'yan mata 7, 8, 9, ka aure ɗaya, me ya kamata ka yi wa ragowar? Kai blocking ɗinsu ka ba su haƙuri. Sai in magana aure ta taso sai ka buɗe layi ka fara. Amma ba aure za ka yi ba, kai magana da su. Ci gabanka da hulɗa da waɗannan mata, ku zo kuna chatting da daddare, matarka tana zaune ta yi kwalliya baka kula ta ba, ta ka abinci baka kula abincin ba har ya huce. Ko ka tsaya a waje ba za ka shiga gida ka waya ba sai ka gama wayoyinka kam a waje sannan ka shiga gida, kuma wayoyin nan duk na rashin gaskiya ne. To yaya matarka za ta yadda da kai? Dole ta tsananta maka a wajen kishi saboda ta ga kai ɗin nan ka fiye murɗa-murɗa da ɓoye-ɓoye. Ita ma da kaga ta shiga irin wannan yanayin, ɓoye waya, in zan yi waya ɓoye, maza maza ki ɗauke waya ta, kullum wayarta tana nan kusa da ita kakka gani. Yanzu wani ya taɓa tambaya ki cewa kowa ya san password ɗin wayan matarsa? Ta san taka? Na'am? Saboda mai to? Yanzu Allah abin Allah ya kiyaye, sai mutum ya mutu ko ya kamu da ciwo, wayar ta babu credit ga wayarka, ka suma, ya za ta sanar da mutane ta wayarka cewa kawo maka ɗauki, tunda ba ta da pattern ɗin da ka sa ba ta sani ba. So da farko dama ka sa password ka gaya matarka lamba ta ga yadda ake buɗe ta, ke ma ki ce wa mijinki lamba ta waya ta ga yadda ake buɗe ta, in wani abu ya taso ki buɗe, kai ma wani abu ya taso ka buɗe. An samu me? Yarda ta farko. Amma yanzu dan Allah kowace da take nan take da miji ta san password ɗin lambar mijinta, sannan kowa nan da yake da mata matarsa ta san nasa. To me yasa wani ya ce ai malam saboda account ɗina ba na so ta dinga leƙa mun ta ga nawa ne a ciki. Ai ko za ta sani in ka mutu ko? Tunda za a je a buɗe a ɗebo. Me kuma dan matarka ta san kana da kuɗi ba iya nata zaka bata ba? Rikin malam ya ce ka ɓoye kuɗinka, ka ɓoye mace abu biyu, da soyayya da kuɗi. Kakka nuna mata kana da kuɗi wa kakka nuna mata kuma kana tsananin santa, sai ta wahalar da kai. Ɗaya da buƙatu, ɗaya kuma da Wahalar da kai, ta juya ma, ta maka yanga, tana ja maka hankali, to ta san kana santa. Agarraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahama ta'muru qalba yaf'ali wa ma zarafat aynaki illa litadribi bi sahamayki fi ashari qalbin muqattali. So da wani ta gane kana tsananin santa, to ba ta baka haɗin kai ba, sai ta kuma wajiga ka, ta maka janjani, ta ɓata maka lokaci. To sai ka ɓoye, ka nuna kamar baka so. To haka nan kana da kuɗi, in ka ɓoye bata sani ba, to shikenan sai ta zo, mai gida, buƙata ta 10,000, ki ce kai bi za a samu, bi ma fa da kyar na samu. Ka ce ga ke dai karɓi 2,000. To wani ya ce saboda wannan ya sa wayarsa password, saboda ana masa alert kada ta leƙa a cikin account ɗinsa ta ga miliyan 4, ita kuma tana da buƙata ta miliyan 2. Kaga ba yadda za a daidaita, akalla sai ka bata ɗaya. Nan kuma ka ce mata 20,000 ne ma a cikin account ɗin naka, 20,000 ɗin ma ana bin ka 10 10 ce taka. Wani ya ce wallahi malam, ni ba kishi yasa nake ɓoye wayata ba, account ɗina ne ba na so ta ji nawa ne a ciki. Na ce to. To wannan duk muna magana ne akan yadda za a kawar da tsananin kishi daga cikin gida da abin da yake jawo shi. Na farko dai, haɗuwa a bariki, an yi barikanci kafin a yi aure. Wannan yana cin abin da zai sa in an yi aure ba za a yarda da juna ba, kuma za a tsananta juna kishi. Na biyu, ɓoye-ɓoyen waya. Idan mutum yana ɓoye-ɓoyen waya ko matarsa, to ɗaya zai sa ɗaya zargi, kuma daga nan zai zama abin nan. Na uku, buɗe mu'amaloli da mutane, musamman waɗanda ba na jikinta ba, na wasu guri. Wannan ko shi ma ya buɗe alaƙa da wasu, musamman a ma'aikata ko a wajen aiki. Wannan yana cin abin da ya sa mata suke zafafa zargi akan mutum, saboda sun sha ganinsa ko yana ɓoye musu ko kuma abin nan, sai su tsananta kishi akan cewa yana musu ko yana cin amanarsu ko kuma yana yin wata hulɗa. Akwai wani kes da muka yi akan wata ma'aikaciya. Wallahi da ta je ofishin, sai wani darakta ya ta jan hankalinta sai da ya raba ta da mijinta. Kafin ya raba ta da mijin nata, kullum tana ofishinsa, har su kansu ma'aikatan abin ya dame suka same ni: "Malam, akwai mata aure tana aiki, amma wani darakta ya ja hankalinta, yanzu sun manne, kullum suna tare, wata ran ma tare suke fita a mota. Saboda muna so a kira shi, malam, kaiman nasiha kafin mijinta ya sani." Ƙarshe wannan nasiha ba ta yi ba, mijinta ya samu labari, ya yi bincike da kansa, ya gano lokacin da ya zo ɗin ma a ofishin daraktan take. Sai ta ce ita kawai ba mata sansa, kawai sake ta, ita wannan daraktan ma za ta aura. Sai aka tafi kotu. Da aka je kotu, sai ya sa sharaɗi cewa zai sake ta, amma a rubuta wannan daraktan ba zai aure ta ba. Sai aka yi wannan sharaɗin, ya sake ta a kotu da sharaɗin ba za ta auri wannan ba. Bayan ya sake ta, bata ma gama idda ba suka tafi haji, ya biya mata haji, wancan daraktan ta tafi haji. Ta dawo kuma sai suka ci gaba da zama, suka ci gaba da mu'amala. Sai nasa aka kira shi, aka nemo su, nace yanzu matan nan ta ci amanarka, ta maka rashin mutunci, ƙarshe aure ya rabu, yanzu ba ka da iko kuma ka hana ta ta aure. In ka riga ka rabu da mace, ba dama ka sa mata doka. So waccan doka da kuka sa, na rasa ma yadda aka yi alƙalin ya yadda ya rubuta wancan sharaɗin. So wancan sharaɗin baya aiki a musulunci. Ba matarka bace, ba ka da iko ka ce ta aure ko kar ta aure, ko ta zauna haka ko ga wanda za ta aura. Muka je aka rushe wannan sharaɗin, sai na aka ba su dama cewa su zo su yi aure maimakon suna ta yawo. To yanzu wannan abin, yanzu aka yi aure a haka, misali an yi aure a haka, don Allah ya zai auren nan a ce babu zargi, ba tsananin kishi? Dole, saboda an yi wasu abubuwa marasa kyau kafin a shigo auren. Sannan abu na huɗu, idan mutum ya zai aure, ya fito ya gaya matarsa gaskiya, duk rigimar da za a yi ta ta ƙare a nan. Ke baiwa Allah, zan ƙara aure, kuma sharaɗi da aka sa 13 na ƙarin aure duk na cika su. Ina da kuɗin da zan baki ke cefane in bata, ina da lafiyar da zan riƙe ku, ina da gida biyu da zan saka kowace daban-daban. Domin na sha faɗa, sai a ce wai ina zuga Hausawa. Shari'a nake koyawa cewa haɗa mata biyu a gida ɗaya ba a yi sai da izininsu. In wata ta ce ba za ta zauna ba, dole a raba. Wani ya ce wa daina wannan karatun, to an ƙi a daina. Ba daina za a yi ba, gyara za a yi. Yawwa, ba gyara za a yi.
Saboda ɗakin ta biyu, in kai aure ka ƙwace mata ɗaki ɗaya. 2,000 kake bata cefa ne, kai aure ka koma bata 1,000. Ban ɗakin ta ita ɗaya ya zama na mutum biyu. Kishin ɗinta ita kaɗai ya zama na mutum biyu. Rumfarta ita kaɗai ta zama ta mutum biyu. Gidanta ita kaɗai ya zama na mutum biyu. Yaya ba za ta yi rigima da kai ba? Amma sai ya zama hali ka samu, dama ka samu, ka yi wani gidan ko ka raba gidan biyu, ban ɗaki daban-daban, kicin daban-daban, falo daban-daban, ɗakuna daban-daban, kuma kuɗinka ne suka ƙaru. Da kana ba ta cefane 1,000 tana ita kaɗai, yanzu da kai aure sai kake ba ta 2,000. Kuma kayan ɗakinta da ya shekara 10 ɗin nan matacce ka canza mata sababbi kar irin na amarya. Za a yi rigima ko ba za a yi ba? Za ta ragu. Amma ta san kai ita kai yawa kishiyar ba kanka kaiwa ba, domin komai nata ne aka raba biyu. Tana samun 2,000 ya koma 1,000, tana da ban ɗaki ɗaya ya koma na mutum biyu, tana da ɗaki biyu an karɓa ɗaya, tana da tsakar gida ɗaya an karɓa ɗaya, tana da kicin ɗaya an musu tarayya a ciki. Albashinka ba ƙaruwa ya ba, da haka a cikin nata za a dinga ba amarya. Ba wadata ce ta same ka ba, ba iko ka samu na ka ƙara aure ba, kuma sannan ka zo ba adalci za ka iya ba, to ya ƙarin aure ba zai halaka ka ba? Kaga kenan ba haka kawai ake ƙara aure ba. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, Allah ce kakka ƙara, ka tsaya a ɗaya. To in za ka yi sai ka fito gaskiya. Yanzu wani ya burge ni, ya zo ya ce wa matarsa zan ƙara aure. Ta ce wa za ka aura? Mai ilimi ce ko jahila? Ta ce ita ma tana da ilimi, ta yi digiri. Wace ƙabila ce? Ya faɗa. Ya shekarunta? Ya faɗa. A ina za ta zauna? Ya ce yanzu ina gina wani gidan, in aka gama wancan sai ki zo ki zaɓa da wannan sabon da wancan, wanda kika zaɓa sai a bata ɗayan. In kin zaɓi sabon sai ta zauna a tsohon, in kin zaɓi tsohon sai ta zauna a sabon. Sannan duk abin da na sai mata na lefe zan sai miki irinsa. Nan mun za ki alƙawari kuma ba za ki ga canji yadda muke mu'amala da ke ba. Kun san matsalar mace a nan? Ta ce duk ta yadda ta gode, aka je da ita duk aka yi kayayyakin da za a yi na auren duka aka yi tare da ita. Ta je ta ga gidan wancan da aka gina, ta zo ta ga wannan, sai ta ce ta zaɓi wanda take ciki tsohon saboda ya fi girma kuma ta saba a nan tana iya sana'o'inta da makota. Sai ce to ba komai. Kun san matsala? Sai da ya zama an ba wa amaryar wancan, an je an gama jere, saura sati ɗaya ta tare, ta ce ita kuma yanzu sabon take so. So da haka sai a gaya waɗancan da suka yi jere su je su kwashe a ba ta tsohon. Ya ce a ai kuma ni ba mutumin banza ba ne, ke na ba zaɓi, ki zaɓa da kanki, duk abin da na siya sai da na siya miki irinsa, sannan kuma na ce ki zaɓi gida, kika ce kin zaɓi wannan, yanzu sai da suka yi jere sai kuma ki juya. Ya ce wallahi ba ki isa ba. Ta ce shi kuma wallahi bai isa ba. Yace bata isa ba. Ƴaƴan su kashi nawa? Tara. Kuma taran nan bakwai mata ne. Sun ce kuma wallahi sai ya sake ta yanzu yanzu. Yace yanzu yanzu? Ta ce eh. Yace a ni ba zan sake ki ba, ina tausaya miki, ina tausaya yanki, kuma ina son ki. Ta ce ita ba ruwanta da waɗannan. To ya za a yi? Ta ce dan kaza kazan babanka da babarka, in dai sun haife ka ɗan halal, ka rubuta min takarda. Sai ce ɗauko, na cika ɗan halal. Ɗauko takarda ya rubuta mata saki ya bata. Kuma dama akwai biyu, sai zama wannan shine cikon na uku. Sai kuma ta ɗora hannu aka ta zube a ƙasa, ba gidan, ba mijin, kuma ba a laifi, ta tafi da abinta. Kuma sannan ta bar wa amaryar mijin gaba ɗaya. Kuma aka zo waya za a yi, na ce saki nawa aka yi? Aka ce ɗaya, biyu, uku. Na ce to me ko za a yi? Ya ce ya ban mata gidan ta zauna saboda 'ya'yanta, kuma zai dinga turo mata da kuɗin cefane, kuma bayan wata 2, 3 zai dinga leƙowa ya ga 'ya'yansa. Malam ta yi haka, ta yi takaici.
Malam ya je can suka yi ta abin nan da amaryarsa, ba amarya ba uwar gida a ciki. Kun ga anan wannan kishin nata mara kan gado ya rushe gidan, ya rushe gidan. Wata kuma rashin kishinta sai ta shigo da ƙawarta cikin aurenta. Kun san me ya faru? Duk sanda suka yi rigima da mijin sai ta gaya wa ƙawar saboda ba ta da kishi. Ita kuma ƙawar ta ga ga wannan ƙaton gida, ga abinci, ga sutura, ga komai, amma ki tsaya kina wasa da wannan mijin da ni ban samu ba. Sai ta ce wallahi ke kika yarda miji yake miki wulakanci, wallahi ki masa rashin mutunci. Ta ce ko? Ta ce wallahi ƙawalle ba wanda ya isa ni ya min abin da ya miki in jure. Sai ta ɗauki shawararta. Malam ta shiga rigima da miji. Ƙarshe miji ya sake ta, ta tafi gida. Kafin ta gama idda wata guda da sakinta sai ta ji an ɗaura masa aure da ƙawarta. Aka ce mijinki fa yayi aure. Ce Allah, wa ya aura? Ce wata ce dai ba a san kowa ce ba. Sai ta bincika, inna lillahi, ƙawata ɗin nan ce da ta bani shawara in rabu da shi, ita ce kuma ta aure shi. To shine ta bugo min waya, malam wannan bata ci amana ta ba. Kafin ta ga min labarin nace da ta yi miki me? Kaji kaji kaji. Nace wannan ai hankali ta koya miki, ba amana ki ta ci ba. In ba mahaukaciya ba za ki dinga faɗan sirrin mijinki akan wata. Ita wace ce? Ita ba ta da mijin, ke kina da shi. Ita tana, ke kina da aure, ita ba ta da shi. Ya za ki dinga gaya mata sirri tsakaninki da mijinki? Saboda haka hankali ta koya miki, gaba kya kuma. Yanzu sai ta baki dama kuma sai a hada da ke kuma ki zama ta biyu. Kun ga wannan rashin tunani ne, kuma rashin kishi ne. Ki buɗe ƙofar alaƙa tsakanin mijinki da wasu. Wannan yana cin abin da yake kawo matsala a cikin wato iyali da kuma cikin gida. Sannan daga ciki akwai abin da ke kawo tsananin kishi, yake kawo matsala tsakanin ma'aurata, shine munamuna da rufa-rufa. Wani ya tambaye ni, wai malam, shari'a in mutum zai aure yaushe ya kamata ya gaya wa matarsa a shari'a? Na ce to gaskiya ban sani ba, amma na san kowa akwai irin yanayin matarsa. Wani shi yake jawo wa kansa matsala, saboda in ya ji daɗin zama da mace sai ya ce wallahi ai ke kaɗai ce, one in four, four in one. Eh, ta ziga ta ya ce ba zai ƙara aure ba, ba zai ba, shi kawai ai da kanta ya rufe. Kuma a samu shekaru 10, 20 ana tare, 'ya'yanta har sun kamo amaryar da zai auro, sai kuma kwatsam duk ya gama gina ta akan wannan, sai kuma ya zo ya ce zai aure. Kaga sai da ƙarfinta ya ƙare. Akwai wacce da mijinta zai aure, sai ta samu labarin yadda zai aura. Akwai ɗansu yana karatu a wata university a ƙasar waje, sai ta yi masa waya ɗan, ta ce ya je ya ce shi ma yana son wannan yarinyar da babansa yake so. Ice baba ba aure zan ba. Ta ce kai da Allah can, ni na zaɓo ma kawai ka je ka ce kana son. Ta nemo lamba ta tura masa, suka fara magana. Sai yarinyar ta ce masa ya akwai wani da take so. Shi bai ma san me ake ciki ba, so take ta haɗa rigima a ce wai da ɗa da uba sun nema. Ta ɗauka wannan saɓo ne. Uba ya ci gaba, ɗa ya ci gaba. Har ƙarshe dai ta fahimci yaron nan kawai kamar fushin ɗinsa ake, ba wai ra'ayinsa ba ne. Ta watsar da shi, sai aka ci gaba da magana da uba. Ta ce ita wallahi bai isa ba. Ita ma bata isa ba. Ai gida yawa mata, ita kuma ga gidanta. Ta ce bata yadda ba. Ƙarshe sai ya tura aka je aka ɗaura aure. Da aka ɗaura aure, ya san ta yi fushi, sai ya ɗauke matar ya gudu, ya ɗauki amarya ya gudu. Bata ƙara ji labarinsa ba sai bayan wata 2. To da ta kawo ƙararsa gurina sai take cewa malam, babban laifin da ya mun, ya nemi aure a wata budurwar ɗansa. Wannan ya halatta? Na ce ya halatta mana. Ya halatta? Na ce ya halatta. Uba da ɗa su nemi auren mace ɗaya? Na ce ƙwarai. A wace shari'a? Na ce ta musulunci. Uba ya ga mace yana so, ɗa ya ga mace yana so, su je zance. Uban ya ce ke ga tsoho mai kuɗi, Ga yaro ba ko sisi, wanne kike so? Ta ce tsohon nake so. Sai ce to kai ka samu uwa, gaishe ta. In kuma ta ce a yaron nake so, sai ce to ke kuma zo ki gaishe ni, na yi surka. Baya zama haramun sai lokacin da aka auri ɗaya. Da mace ta auri babanka, haramun ce a gare ka har abada. Da ta auri ɗanka, haramun ce a gare ka har abada. Ko ba mace a duniya ba za ka auri matar ɗanka ba, ko ba mace a duniya ba za ka auri matar babanka ba. Amma lokacin da take firi, budurwa ko bazawara, kowa yana iya zuwa ya gabatar da kansa ta zaɓa. Ta ce tab, ta ce kuma shari'a ce aka rake daɗe. Ta ce to ya gudu watansa 2, ba ca aka yi sati guda ba. Na ce a to wannan shine laifi, amma sai na ji daga bakinsa mai dalilin gudun. Na ce a nemo min lambarsa, na kira shi, na gabatar masa da kaina. Ice tana nan? Na ce a'a. Ice to zan zo gobe. Sai zo da wasu ƙatti guda uku, wasu irin masu ɗaga abin nauyin nan, suka shigo ofis ya suka tsaya, shi kuma ya zo ya zauna. Na ce waɗannan fa? Ya ce waɗannan bodyguards ɗina ne. Na ce me ya faru? Ice ai zan baka labari. Ice wato da aka ɗaura auren nan sai ta tura ‘ya'ya nasu je su yi min duka a ofis. Ice malamin taɓa ganin tashi hankali irin wannan ba. Yaran da daga nesa suke durƙusa su gaishe ni, wallahi suna shigowa ofishina kawai sai ɗaya ce kai ko baka ji ba? Ice na ɗauka wani ne a bayana ni haka na ga ba kowa sai ni. Ko baka ji ne? Dan rashin mutunci baban mu za a wa rashin mutunci. Ta zugo yaran fa. Ice ni ina kallon yaran nan saitin ƙofa nake yi saboda ban san ko suna da makami ba. Ice suna matsowa ina saita ƙofa, ina saita ƙofa, yana tsallaka kujera na fice na gudu. To tunda na gudun nan sai na je akwai wani abin nan, wani security abin nan irin kamfanin nan, shine suka bani katti guda uku. Zuwa waɗannan da su nake yawo a mota, ɗaya na tuƙa ni, biyu kuma suna baya, ina gaba. Sai matsalar ta ware sai in sallame su. Na sa aka kira ta, aka kira shi, aka kira yaran, na yi musu faɗa, suka ce suka zo suka ce baba ka yafe mana, wallahi sa mu aka yi. Aka yi faɗa ni an sallame su. Ita kuma ne mata wa'azi, ne mata wa'azi, shi ma ne masa wa'azi. Sannan kuma aka zo da amarya, su ma na haɗa su ne musu wa'azi, kuma na faɗi yadda za a tsara kowace da haƙƙinta. Sannan aka samu dai aka daidaita. Ban san komai ko me ya faru nan gaba ba. To kun ga irin wannan abubuwa suna nan tili. Mu aqidar mu ta musulunci dama in ka ga dama kai mace ɗaya, in ka ga dama ma kakkai auren, in dai ba za ka yi fasikanci ba, wanda ya ce sai ka yi aure dole. Kai wasu ma malamai ca suka kai aure haramun ne. A ina ne aure yake zama haramun? A nan university muke. Ina aure yake zama haramun? A ba ɗalibai samin. Waye haramun yayi aure? Waye wajibi sai yayi aure ko da karo karo? Wani bunsuru ne a cikin al'umma aka ga yana ɓata yayan mutane, sai a yi maza maza har haɗa kuɗi kuɗi a kama shi a ɗaure, a yi masa mata a ɗaure su tare. Wajibi a yi masa aure saboda ɓarna. Wani kuma haramun ne ya aure saboda ba zai iya riƙe mata ba, zai iya kula da ta ba, kansa ma bai kula da shi ba, balle ya kula da mace. Ba ci ba sha ba haƙƙin aure. Ko ya je kotu ma alƙali kashe auren zai. Akwai gurare guda 9 da alƙali yake kashe mutum aure saboda ya kasa riƙe matar. Gurare 9 ne a shari'a. Akwai daga ciki mutum ya gudu, akwai ya ƙaurace mata fiye da wata 4 baya mu'amala aure da ita. In ta kai shi ƙara alƙali ya ce a shirya, ba zai yi kai wata 4 ba kai ba matarka ba, musamman karan ya zama ila'i. Akwai zihari, ka ƙi ka fara ka ƙi dawowa. Akwai ƙin ciyarwa, akwai duka da cin mutunci. Duk suna nan guda 9 wanda alƙali zai iya kashe mutum aure a kotu in ya kasa riƙewa. Ashe kun ga kenan akwai wanda bai kamata ya aure ba, akwai wanda wajibi ya aure. To haka shi ma ƙarin aure, akwai wanda haramun ne ya ƙara aure. In ya ƙara aure dalilin shiga wutarsa kenan, dan ba zai iya musu adalci ba, ba zai iya ɗaukar nauyinsu ba. Akwai kuma wanda wajibi sai ya ƙara aure, sai mun kamo shi da ƙarfin tsiya, ko kina so ko ba kya so, wallahi sai mun masa amarya. Ko ba ki da lafiya, ko kina da larura, ko shi yana da ƙarfin sha'awa ke ba ki da shi, Dalilai wajen 10 ne za su sa mutum ya ƙara aure ko uwar gida ba ta so. Akwai kuma abin da ko zai ƙara sai mun je mun kashe, ko ya ɗaura sai mun je mun kashe, saboda mun san ba zai iya riƙewa ba. Ashe kun ga maslaha ake duba na mutane, wa ya kamata ya aure, wa ya kamata kai ya aure. Akwai wallahi wanda mijin mace ɗaya ne shi, haka Allah ya shi, in ya ce zai ƙara ma cuta zai. Akwai mijin mutum biyu, mace biyu ne sai ya ƙara. Akwai mijin mace uku, akwai mijin mace huɗu, akwai mijin ma da ba shi da mata, haka zai zauna a cikin al'umma ita ba shi tuwo da kunu, ya ta ibada har ya gamu da Allah lafiya. To in ba a san waɗannan maslahohin an rarraba ba, sai ya zama ke mijinki yana cikin wanda ya kamata su ƙara aure, ke kuma kin ja daga kin ce sam. Kuma a shari'a in bai auren ba akwai matsala. Akwai waɗanda saboda matansu sun hana su su yi aure, kuma sun cancanci su yi auren, wallahi suka shaƙe matan da daddare ko suka sa musu guba suka kashe su don su ƙara aure. Akwai wacce ko mijin nata zai ƙara aure ta shaƙe shi ta kashe shi. Ita ba ta son ya ƙara, wancan yana son ya ƙara. Saboda haka maslaha ake dubawa. Ƙarin aure ba dole ba ne, ƙarin aure ba wajibi ba ne, amma yana zama wajibi akan wasu, yana zama haramun akan wasu, yana zama mustahabbi akan wasu, yana zama halal akan wasu, yana zama makaruhi akan wasu. Kamar da shi ma auren yana zama wajibi akan wani, ya zama haramun akan wani, ya zama mustahabbi akan wani, ya zama ja'izi akan wani, ya zama makaruhi akan wani. Wata ta ce, ya Rasulallah, wai me haƙƙin miji akan mata? Yace da yana da gyambo, gyamban yana zubar da ruwa, ki durƙusa ki dinga lashe wannan ciwon, ba za ki iya biyan haƙƙinsa ba. Ta ce wallahi ba zan auren ba. Ta ce ba zan ba, na fasa. Annabi ya ce to shikenan, sai ki kula da kanki. Ba ta yi aure ba har ta mutu. Cikin littafin wasu mata da wasu maza da aka rubuta, sunan littafin Rijalul Uzzab, Abu Ghudda, wani Alhafiz Abu Ghudda, wani shahararren malami ne ya wallafa shi. Ya kawo mutum 34 da ba su yi aure ba, har da wata mata Karima, shekara ta 84 amma taɓa yin aure ba, ko ba taɓa yin zina ba, ko ba taɓa yin sha'awar ɗa namiji ba. Ta ce ba ta iya ba. Kuma haka ta rayu ta tafi har lahira, kuma ana ƙirga ta cikin manyan malamai mashahurai wanda ta haddace kutubu sitta. Ma ba ta yi aure ba, ba wanda ya ce mata fasika, saboda bata ma yi inda za a yi fasikancin ba. Kun ga ashe aure da yinsa da barinsa duk yana da dokoki. Rashin bin waɗannan dokokin da ƙarin auren da rashin bin ƙarin auren, shi yasa yanzu in mutum zai ƙara aure sai matarsa ta ce mu tafi wajen malam. Wani suka zo, da suka zo ice ta ce malam aure zai ƙara. Na ce ka shirya? Ice eh ya shirya. Na ce me ka tanada? Ya faɗa. Sai ta ce malam duk ba a nan take ba. Ta kalle shi ta ce kai tsakaninka da Allah ka san kai mijin mace ɗaya ne, mace ɗaya ma haƙuri take ko? Da ya shiru. Na ce to yanzu a ban magana. Sai ce gaskiya wallahi ban yi tunanin nan ba. Yace za ka malam wallahi na fasa, ban yi tunanin wannan ba wallahi, kuma kayan da zan na auren duk na bata, da aka ta yafe min. Wato wani abu ya kalla, soyayya ya kalla, bai kalli lafiyar jikinsa da kuma ƙarfin sha'awarsa ko rashin ƙarfinsa ba. Akwai wani abu na sirri na mata wanda idan ba harkar guidance and counseling kake na harkar aure ba, ba za ka taɓa saninsa ba. Kuma ya daɗe yana kashe aure a ƙasar Hausa, ko ba a la'akari da shi. Sai da muka fara bincike akan wannan fannin muka gano matsaloli da yawa sun kai kusan kaso 60 da suke kashe aure suna da alaƙa da wannan. Wato in aka yi aure, wata ran akan samu matar mai zarmewar sha'awa ce, amma mijin ba shi da wannan. Ko mijin mai zarmewar sha'awa ce, matar ba ta da wannan. Ko dukkaninsu ba su da zarmewar sha'awa. Akwai wanda mu'amalarsa da aure da mace sau ɗaya yake yi a shekara, in yayi biyu mutuwa zai, ko ya jikita. Tun yi auri mata wacce ba ta da irin wannan yanayin sai an samu matsala. Ibnul Qayyim a cikin littafin Rawdatul Muhibbina ya kawo fasali guda akan wannan ɓangare, ya ce mafi yawa ba a la'akari da shi kuma yana kawo matsala. Sai ka ji mace ta ce wallahi ni ba na son sa, saboda iya abin da iyayenta za su iya fahimta kenan, amma akwai matsala. Wata ta kawo mana hizba ta ce mana malam mijina ba zan iya zama da shi ba. Muka ce me dalili? Ta ce abincin gidansa ba daɗi. Ga shinkafa, ga taliya, ga makaroni, ga doya, ga ba daɗi. Sai muka ce wa mata to ku tafi da ita ɓangaren mata. Mun ga amfanin mata a cikin kwamitin aure kenan.
Tsofaffin mata, wata ta shekara 80, 70, 60 kaza, suka koma gefe suka ce, "Malamin, gano matsalar gaskiya kam sai dai a bashi lokaci." Muka ce, to dama shari'a ta ce in mutum yana da matsala na ɓangaren mu'amala aure, a bashi shekara ya nemi magani, in ya rasa magani a kashe auren. Dama akwai fasalin aiki ne ba a yi da shi. Saboda ba kuɗi da ƙaton gida da yawan albashi da yalwa ke sa a ƙara aure ba. Kuma wani lokaci ne baya da shi. Akwai mai kuɗin da na shina duk macen duniya za ta so ta aure shi saboda arzikinsa, amma ya aure ki sai shekara baki gan shi ba. Za ka matan ma sun gudu. Su ba lokaci, business, ina yake da lokacinki? Kaga a nan yanzu wannan zai ƙara aure? In dai arziki ne ƙarin aure, to yana da shi, to ta ɗayan ma bata gan shi ba. Kulle zo, "Halo, ya kayan nan sun sauka, sun zo, sun taho, sun riƙe, ya kwastan, kun gama matsalar nan ta can? To wancan fa kamfanin nan da ake an kusa gama, wancan an buɗe sabon nan, to wancan fa wancan ginan da za mu siya ɗin ya shari'ar mu ta kotun nan an gama ta wacce sabo an shigar da ita." Ke kina tsaye kina tagumi a ce miki wai "I love you" ko "I like you" ko wai ina ke da wannan lokacin? Kina faɗa ma bai ji ba. Business. Yanzu wannan kaga ai in ka kalli arziki zaka ce zai iya riƙe mata 100, amma kuma ba zai iya ko ɗaya ba zai iya riƙe ba. To duk waɗannan ba a la'akari da su, sai su zama matsala a cikin gidan aure, kuma su kawo kishi mai tsanani, kuma su wargaza aure. Saboda haka a dinga bayanin gaskiya. In mijinki zai ƙara aure, a duba ya cika sharaɗi, in ya cika shi kenan, in bai cika ba ya haƙura. Yin zance da maza a waje waɗanda ba su da harkar aure, yin zance da mata a waje wanda ba su da alaƙa da aure, chatting da mata, shiga group group na mata ko na maza ko na cakuɗin maza da mata, yana cin abin da yake zafafa kishi, yake zafafa jirgi. WhatsApp ɗin nan akwai wata shaidaniya a Kano, wai sunanta Mai Raƙanwa Shaiɗan. Ta buɗe group lokacin da muka kamo ta, muka samu labari muka ta group takwas take da shi. Akwai na zawarawa zalla, tana ziga su. Akwai na 'yan mata zalla, akwai na matan aure, akwai na 'yan kasuwa masu siye da siyarwa, akwai na wasu 'yan boko, har da wasu 'yan kaza 'yan kaza, haka tawara group group. Kawai tana ziga mata, tana cusa musu wasu irin aƙidu na rigima da maza. Ha, akwai wani group yawa 'yan mun shigo ba za a ƙara ba, group ne. Saboda sun ja daga, tun mijin da ya ce zai shigo da wata sai dai ya tafi lahira. Akwai kuma group ɗin 'yan sai mun shiga. Kuna jin sa, kuna yin wasu, kuna ganin su, suna nan sun ce billahi lazi sai sun shigo, ko za ku mutu sai sun shigo, ko za yi jana'izar ki sai ta shigo. Sunansu kenan, suna nan su ma suna tallata kansu. Ta ce, "Jama'a, ni ma ina son dan Allah mai mace mai rigima ya aure ni," ko ta zauna ko ta fita. Akwai kuma 'yan nawa kika fito da shi, shi ma group ne. Wato su in kayo su to ba za su ba amaryar ba, ba su ba uwar gidan ba, sai sun fito da ita. Ha, ko ta aure ta ce, "Ke har yanzu bike kori uwar gidan ba?" Ta ce, "Ni tuni wannan virus din na sa wani strong antivirus, na yi clean, na deleting ɗinta, tuni ta tafi." Ce, "Ai ni tawa mai ƙarfi ce, ina nan ina gwarzawa." Su kuma 'yan mukoro ta ciki. Sannan akwai kuma group ɗin 'yan mun tsuke bakin ajihunmu, ko ba ku ji su ba? Su kuma wai sun gano mata mugaye ne, suna cinye musu kuɗi, da aka sunan su group ɗin 'yan masu hannun jarirai. Har BBC an yi hira da su, sun ce sun daina ba mace ko kwabo. Eh, har da ciyaman ɗinsu ɗan Katsina ne ko? Ko kai ne ciyaman ɗin ne? Su kuma sunansu masu tsuke bakin ajihu. Sannan akwai wasu kuma su kuma 'yan kyauta da alheri. To wannan abubuwan duk mai ja mana shi? Abubuwa ne ba tsaye an kalle su a shari'a ba, ake ta yin su barkatai. Ƙarshe duk waɗannan abubuwan zaka kamar da wasa da wasa ake sai su zama aƙida nan gaba. Akwai kuma 'yan ba za mu yi aure ba, suna nan su kuma sun kafa nasu. Akwai manyan ma'aikata da tsofaffin ritayar na alƙalai mata da shugabannin makarantu da jagororin siyasa da manyan famanin sakatarori mata, waɗanda su kuma suka ce sun kafa group kawai na yaƙi ne da maza. Wai duk waɗannan waɗanda maza suka yi musu rashin mutunci ne. Wata daga shi ta taɓa kira na, "Malam, duk maza ba su da kirki." Na ce, "A nawa na zamanin?" Ta ce, "Eh." Na ce, "A nawa na zamanin?"
Na zamanin da ko na zamanin gaba ko na zamanin yanzu, sannan na Najeriya ko na duniya. Na Najeriya ne, na jihar ku ko na local government ɗinku ko na unguwarku ko na gidanku ko wanda ya aure ki. Ba ki mana hukunci gaba ɗaya don wani ya casa ki, ya miki duka, ya wahalar da ke, sai ki ce duk babu da kirki ba, har babanki fa. Na ce a ba a haka, akwai na kirki. Na ce wani ko macen ta casa sai ce maka duk mata shegu ne. Daga ce a banda babarka, banda babata, banda kuma duk wanda bai zama haka ba. So waɗannan matsaloli na tsananin kishi, wanda in kishi ya tsanani yakan salwantar da abu biyar. Yakan salwantar da addinin mace. Domin akwai wani boka da ya gaya mana wata saboda za a yi mata kishiya ta yadda bokan ya kwanta da ita ya mata asiri don ta mallaki mijinta, hana shigowa kishiyar. Ta yadda ta yi fasikanci, kuma ta yadda a yi tsafi, a yi tsafi fa da jinin al'ada a rubuta ƙur'ani a bata ta je ta zuba mijinta a miya, sannan a kwanta da ita don a hana ta shigowa kishiya. Kaga wannan ta yi mai ta yi ɓarin addininta, saboda kuma ta yi ɓarin mutuncinta da darajarta. Sannan kishin nan in ya tsanani yana salwantar da rayuka. Duk labaran da muka samu ɗin nan da suke ta faruwa a kafafen yaɗa labarai ake ta faɗa, da wanda ba mu ji ba, da wanda kuma an ɗauka mutum ya mutu ne mutuwa ta Allah da Annabi, ashe mutuwa ce ta ko mace ta kashe mijinta ko miji ya kashe matarsa. Suna nan barjak, waɗanda duk victim ne na kishi suna nan. Sannan kishi in ya tsanani yana kawo asarar dukiya, a banka wuta, a ƙona gida, a ƙona amarya, a ƙona miji, a banka wa gidan wuta, ta banka wa kanta wuta. Wata ma saboda kishi 'ya'yan ta zauna ta sa wuƙa ta yanka ‘ya'yanta fa da ta haifa a cikinta. Ban taɓa jin wannan ba sai a wannan zamanin. Wai mijinta ne zai ƙara aure, maimakon ta kashe kanta, muguwa, ki kashe kanki mana, sai ta kashe ‘ya'yan. Kuma ƙarshe ƙungiyoyi suka ce ba ta da hankali. To wannan yana nan. Za ka kishi, tsananin kishi zai iya kawo ta haukace, wata ta haukace, kun ga an yi asara hankali. Ta je ta yi shirka, kun ga an yi asara addini. Ta kashe mijinta, kun ga an yi asarar rai. Ta je ta yi fasikanci, kun ga an yi asarar mutunci. Sannan kuma wata kuma ta je ta wato yi abin da zai taɓa nasabarta ma, wato ta shigo da 'ya'yanta mijinta 'ya'yan shegu saboda tsananin kishi, mijin ya yi wani abu, ita ma bari ta rama. Ha akwai wani group, wai su kuma group ɗin 'yan ramuwa, su kwanan nan na fara jin su. Wai sun gano mijinsu suna fasikanci. Ɗaya ce wata gano mijinta yana luwaɗi, wata gano mijinta yana zina, su ma suka kafa group wai na ramuwa. Ma'ana su ma za su shiga maɗigo, za su shiga zina. Kuma abin takaici, wacce take ban labari a cikin su ce wallahi mala akwai wanda ya kama matarsa da namiji. Shi mijin ya tsorata, wacce ce kai kwanciyar ka mu ci gaba. Mijin fa ya shigo. Ta ce shi ma na kama shi. Kwanta mu karasa. Ga mijin a tsaye ana cewa katon ya kwanta a karasa. Ni ma na kama shi. To wannan wa'ina za mu? Da aka NTA da Alƙalam University da sauran Walin Hausa Foundation da kuma Companion FM, kun yi dogon tunani da kuka ɗauki wannan topic. Kuma wannan topic ba za a iya warware sha'awa ɗaya ba. Kamata ya symposium a tara malamai da masana waɗanda suka karanta ɓangaren tunanin ɗan adam, da waɗanda suka karanta addini, da wanda suka san harkar hulɗar zamantakewa. A zo a yi taro, a kirawo waɗanda suke da matsalolin, wanda suka zama victims ne na irin wannan matsalolin, a zo a yi hira da su. Mun taɓa shirya wannan program shekara 10 da ya wuce. Aka kirawo duk wacce take jin ta shiga irin wannan matsalar da wanda yake jin ya shiga, inda zai iya fitowa a media ya magana, ana gayyatarsa. A gayyato psychiatrist waɗanda suka karanta harkar tunanin ɗan da ƙwaƙwalwarsa da matsalolinsa, a gayyato sociologist, a gayyato malamai, duk wanda suke da alaƙa da ɓangarorin su zo su zauna a kalli abin ta ɓangarori daban-daban, tattalin arziki, ta ɓangaren tsaro. Yanzu akwai Sudan, sai suka gano cewa matan ƙasar suna nema su ninka mazan sau huɗu. Lokacin El Bashir yana shugaban ƙasa, sai ce a yi doka kowa ya ƙara mata. Kun san ta ina ya fita? Ta taga. Ta taga ya fita.
Shugaban ƙasar a lokacin, matar ta fushi, ta ji shi yana speech, ta taga ya fita. Mu za ku ce a ƙara aure? Kuma suna so, ko matan suna da yawa. Akwai ƙasar da yanzu saboda matsalar mutuwa aure, an wa mutumin da zai ƙara aure alƙawarin gwamnati za ta gina masa sabon gida, za ta ƙara masa albashi, saboda matan sun yawa, kuma na ciki sun kasa sun tsare, kuma su ma suna da 'ya'ya matan, wata 'ya'yanta mata bakwai take son su fita su tafi gidan wani, ita kuma ba za ta bar 'yar wata ta shigo gidanta ba. To ga su nan. Da haka kun ga abin ya shafi hukuma ma. To wannan shine abin da za mu kalla, kuma saboda lokaci da kuma tambayoyi, a nan za mu tsaya. Menene mafita? Shine na ƙarshe. Mafita shine a koma ga Allah, a dinga tafi da rayuwa yadda Allah ya ce, musamman ta iyali, domin Allah ba azzalimi ba ne, kuma baya bari a yi zalunci. Yadda Allah ya tsara harkar zaman gida, in za a bi na Allah, ba wanda zai kuka, ba wanda zai kuka da Allah, sai dai a kuka da mu musulmi da muka ƙibin Allah. Amma mijin da ya bi Allah, wallahi matarsa ta yi sa'an miji. Matar da ta bi Allah ta yi sa'an mata. Gidan da ake bin Allah an samu kyakkyawan gida. Duk auren da za a bi abin da Allah ya ce in za a yi shi, wallahi kishiyar ba za ta cutu ba. So da haka son zuciya da muka shigar da son abin duniya, wani ma kishin abin duniya ne fa, ba na Allah da gaskiya ba ne. Don wata ta tambaye ni Abuja, "Malam, kuna cewa ƙara aure?" Da ce ƙwarai, in an cika sharaɗi. Ta ce, "Ani mijina da ya ƙara aure, ƙara ya ɗauko karuwa su zo kan gado na su yi zina, in zuba musu ruwa su yi wanka su tafi da safe." Na ce, "To ai ke baki da imani ne." Na ce kuma wallahi ba kishin mijinki kike ba. Kin san dalili? Ta ce a'a. Na ce kuɗinsa kike so, so kike ya mutu a baki kuɗi ke da 'ya'yanki. Ba kya son ya auro wata ta haihu, ita ta tarayya da ke a gado, 'ya'yanta su tarayya da ke da 'ya'yanki. Amma wallahi ƙarya kike, baki da imani, ko ba son sa kike ba. Kawai ke kaɗai ce ke da 'ya'yanki, in ya mutu ba matsalar rabon gado, ke kawai ki hau kai ke da 'ya'yanki kawai ku ta juyawa. Amma in yayo kishiya ta haihu, 'ya'yanta za a ba su na 'ya'yanki, ke kuma za a ɗeban mata a cikin tumuninki. Kawai shine wannan, ba wani abu da za ki ƙara ko ki rage akan wannan. Amma ba kishin mijinki ke ba. Matuƙar mace an kina kishin mijinki, ba za ki bari ma wata ta zo kusa da shi ba, ko mata aure ko karuwa. To wannan ba kishi ba ne sam, ka ƙara ƙirga wannan a cikin kishi. Wannan rashin imani ne da san duniya. To kun ga wasu matan tunaninsu har ya kai haka. Wasu mazan kuma da aka hana su yin aure, sai su ce, "To shikenan, tunda kin ƙi aure, akwai mata a da yawa a waje." Sai je shiga hulɗa da matan banza, ai ta lalata, ai ta lalacewa, ai ta zubo shegu a gari. To sai an toshe ƙofar zina da ta luwaɗi da ta maɗigo, an ba da dama a yi aure yadda Allah ya ce, a dinga bincike, a buɗe makaranta, a dinga ba da kwasa-kwasai a kan harkar aure. Wanda na yi mamaki da ya zama duk da darajar da aure yake da shi, amma babu wani course da aka ware musamman don ba wa ma'aurata aure. Na taɓa gaya wa ɗan majalisar tarayya, na ce in kuna son a yi maganin abu uku a Najeriya, sai an mai da shi doka: da ta'addanci, da ƙwaya, da kuma mutuwa aure. Na ce na farko ta'addanci, sai an yi a cikin curriculum ɗinmu na makarantu, sai an sa wani subject wanda zai dinga nuna ma yara illar ta'addanci tun suna ƙanana. Ya zama course ne da in ka faɗi ma ka samu matsala. Kamar maths ne, kamar chemistry da biology da English da in ka faɗi kake da matsala, to haka in baka ci bayani akan illar ta'addanci da yadda yake ba, to kana da matsala. Jama'a, makarantu ake koyar da wannan. Kowa ya tashi ya dinga kyamar ta'addanci, yana kyamar 'yan ta'adda, yana jin illar ta'addanci. Ko da ka ɗauki tsinke ka tsira wani, bai dace da musulunci ba. Ka tsorata wani ma da makami, Annabi ya ce haramun ne, ka ce tat a ruɗe, ya ce ka aikata haramun. Ya ce sannan na biyu ƙwaya. Ƙwayan nan ita ma sai an sa ta a cikin tsarin koyarwa, a dinga koyar da yara illar ƙwaya. Sannan komai ya zama sai an yi gwajin ƙwaya kafin a yi shi.
In siyasa za ka shiga, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ce duk zaɓen nan da za a yi guda bakwai, sai mutum ya tsallake screening na ƙwaya. Kansiloli a yi musu gwajin ƙwaya, ciyamomi a yi musu gwajin ƙwaya, 'yan majalisa na jiha a yi musu gwajin ƙwaya, 'yan majalisa na tarayya a yi musu gwajin ƙwaya, sanatoci a yi musu gwajin ƙwaya, gwamnoni a yi musu gwajin ƙwaya, shugaban ƙasa da mataimakin da zai ɗauko, da gwamna da mataimakin da zai ɗauko, da ciyaman da mataimakin da zai ɗauko, duk a yi musu gwajin ƙwaya. Sannan aka zo zuba kwamishinoni da duk wanda za a ba mahimmanci ya fi na hepatitis mahimmanci, ya fi na gonorrhea mahimmanci, saboda shi zai iya salwantar da ran matan ne idan yana shan ƙwaya ko kuma yana da rashin hankali, ko matar ta salwantar da shi. Don da yawa an kashe miji ko an kashe mata, sai a zo a ce ai ba ta da hankali, wato ta kashe banza kenan, ko ba yi da hankali ya kashe banza kenan. Mutum ya baccinsa a ɗakin matarsa, mutum yakan saki jiki ya ci abincin matarsa, amma wallahi na taɓa zuwa gidan wani babban mai arziki, ba zan faɗi sunansa ba, na je na tara 'yan China suke masa abinci. China aka kawo suke masa abinci. Ina matansa? Yadda ne ba a yi da su ba, ko iyawa ne wasu ba? Why? Don an zan ba aminci tsakaninmu da matanmu, ba aminci tsakaninmu da 'ya'yanmu, to akwai matsala. Akwai wanda ya zo ya ce min, wallahi malam, tun da na fahimci 'ya'yana suna harin rayuwata, ƙarfe 2n dare nake ɗana bindiga, ina hasbunallahu, ina ɗana bindiga, ba na yi sai an kira as-salatu, saboda na fahimci 'ya'yana hari na suke so su kashe ni, su kwashe min kuɗi. Na ce 'ya'yan da ka haifa? Ya ce wallahi su ɗin. To me ya jawo? Ko suna shan ƙwaya? Na ce kana kuma ba su kuɗin? Ina ba su. Sun yi karatun addini, sun ɗan taɓa, sun yi na zamani, mafi yawan sun gama digiri, wasu ma a waje suka yi. Ka nema musu aiki? An nema musu, ya musu kaɗan. Na ce to kawai ka raba musu kuɗin mana, kawai su gaba ka da koko ba su baka kai bacci. Na ce wallahi ka kira raban gado, ka kira ni tara su li zakari misal hazil unsayin, kawai a raba, kai ma sai a saka a ciki, tunda baka mutu ba a baka sudusi 1/6. Kace to dan Allah yanzu abinda za a baku in na mutu kowa an bashi, ba shikenan ba? Kowa ya kama gabansa kawai su baka kai baccin ka kai sallarka, ba shikenan ba? Ita tsere dariya ce kuma wallahi wannan shahara fa za ta ce wallahi ka yi ta kawai shi da hutu. A tara su kawai, ta an ba su kuɗi, ce kawai abin da za ka yi in ka mutu ma ai ba a ware lalatacce a gado. Shi gado ba ruwansa da lalatacce da nagari, daidai ake raba musu. Raba musu kawai, kowa ka bashi haƙƙinsa. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka gyara gidajenmu, Allah ka sa mana kishi irin wanda shari'a ta yadda da shi, ka tsare mana mutuncin 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu, ka tsare mana rayuwarmu da rayuwar gidajenmu da iyalanmu. Allah ka kawar da fitintunu a tsakanin iyali, ka kawo soyayya da rahama da son juna da fahimtar juna. Allah, waɗanda suke da mata masu tsananin kishi, Allah ka sassauta kishin. Domin na Ummu Salama ta ce wa manzon Allah, ina da matsala uku. Yace da me da me da me? Ta ce ina da 'ya'ya, ina da shekaru, ina da tsananin kishi. Yace to tsananin kishin zan roƙa miki Allah ya sassauta miki shi, 'ya'yan kuma zan riƙe muku su, kuma shekarun ni ma ina da su. Kun ga matsalolinta uku, annabi ya yi mata addu'a akan ɗaya. Haka masu tsananin kishi maza ko mata, wato Allah ya sassauta musu kishi. Kuma kishin da shari'a take so a yi, Allah ya sa mu yi, wanda shari'a ba ta so Allah ya sa mu bari. ‘Ya'yanmu Allah ya tsare mana mutuncinsu, ya ba su maza na ƙwarai, mazansu da mata. Matanmu kuma Allah ya dawamar da soyayya da ƙauna da fahimtar juna tsakaninmu da su. Wanda ba su da aure Allah ya ba su maza na ƙwarai, wanda kuma suke da auren Allah ya zaunar da su lafiya. Wannan kuma da suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gyara mana. Wassalamu alaikum.